من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi da kuma barka da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba kamar yadda muke faɗa koyaushe, ko kuma bai taɓa kallon bidiyon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da kyau danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryenmu sababbi a wannan tasha lokacin da aka ɗora. Da kuma ɗaya tashar tamu ita ma Nasiha Gare Mu TV, ita ma za a iya sacin sai a danna subscribe da ƙararrawa da like domin samun shirye-shiryen namu gaba ɗaya. To Allah ya sake dawo da mu wannan sati mai albarka, kamar yadda muke gabatar da program na rayuwa a mahanga addinin musulunci a wannan tasha tamu kai tsaye, wanda muke tattaunawa da Malam Abdulrahman Abubakar Umar, wanda yau ma ya samu damar shigowa wannan fili mai albarka. Zan so ya yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci, daga nan kuma sai mu ɗora shirin insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdulrahman, barka da zuwa.
Ya barka ne.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Allah ya sake dawo da mu wannan sati mai albarka domin ci gaba da wannan shiri namu na rayuwa a mahanga addinin musulunci.
Na'am.
To ga shi lokaci yayi, kuma ban san da abin da ka zo mana ba a wannan sati, insha Allahu za mu so sai ka mana shimfiɗa kamar yadda muka saba a cikin shirin, ko da ta minti 5 ce, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye insha Allah.
Tam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tam, kamar yadda muke ta faɗa muna nanatawa, abin da manufarmu ta yin wannan shiri shine muna so mutane su rinƙa yin rayuwa irin ta addinin musulunci. Saboda asali cewa dukkan rayuwar da baka gina ta akan addini ba, to rayuwa ce mara tabbas, rayuwa ce da nan gaba sai ka zo ka yi da ka sani. Amma rayuwa addinin musulunci ita ce rayuwa da za ka nutsu, ka ji ba abin da yake damunka cikin rayuwarka, kana jin daɗin bautar Allah, ba ka jin kamar tursasa ka aka yi, kamar wani nauyi ne aka ɗora maka. Idan kana yi kana jin daɗin wannan abu. To da muka lura muka tace muka tankaɗe, sai muka ga yawanci mun yi gabatarwa akan wannan shiri, sannan mun ɗauki tauhidi na farko. To abin da ya kamata mu fara duba na biyu shine sai mu duba mu ga me mutum ya kamata natsuwar da zai fara samu kafin kuma a shiga cikin harka ta ibada haka da sauransu. Saboda ita kanta ibada idan mutum ba a natse yake sosai ba, to ba zai rinƙa jin daɗin ibadar ba, balantana ya rinƙa jin daɗin saduwa da Ubangijinsa mahaliccinsa insha Allah. To shine sai na yi duba, akwai wani littafi da wani malami a Saudi ya rubuta, wani Al-Khutwatu ila Sa'ada. To irin tattako zuwa hutu sunan littafin. Malamin Dr. Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim. To sunan malamin kenan. To ya kawo abubuwa yawa, tattako kamar steps da ake ɗauka wajen izuwa hutun rai.
Shine step kenan ko?
To za mu ga menene wannan hutun ran, za mu ga taya ake samun sa, za mu ga me mutum ya kamata ya aikata don ya samu wannan abu. Sannan za mu ga mutanen da aka haramta musu samun wannan abu.
To.
Sannan za mu ga ma taya mutum zai gane cewa shi mai hutun rai ne. Dan mutum ya tantance idan shi baya cikin wa'annan mutanen, to sai ya ƙoƙari ya dawo cikin irin wa'annan mutanen dan dai ya samu rayuwa mai inganci irin ta addinin musulunci insha Allah.
To masha Allah, wannan shine shimfiɗar da aka yi ta wannan rana kenan ko?
Na'am, insha Allah.
To masha Allah, amma kafin mu ɗora shirin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo insha Allah sai mu ɗora.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa godiyata ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar Muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri mai albarka. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, Malam Abdurrahman, kai mana shimfiɗa akan abin da za mu tattauna a yau, shine as-sa'adatu ko ma'ana samun hutu da zaman lafiya a rayuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai mu shiga cikin shirin kai tsaye insha Allah yanzu.
Na'am. To, za mu ga kamar yadda muka faɗa, za mu ga menene ita wannan sa'ada.
Mm.
Da an ce sa'ada, kamar yadda malami na faɗa, ana magana cewa hutun rai, kwanciyar hankali, ka ji ba abin da yake damunka.
Mm. Mm. Mm.
Mutane da yawa suna tunanin cewa a cikin kuɗi, dukiya, a cikin ana ake samun kwanciyar rai.
Mm.
Wanda ita kwanciyar rai ba ana ake samun ta ba. Kamar yadda na faɗa, za mu zo mu ga hanyoyin da mutum zai bi ya samu wannan kwanciyar rai da hutun rai.
Mm.
Wanda ko nawa kake da shi ko cikin duniya gabaki ɗaya kuɗinka ne, wallahi in dai baka bi wannan hanyar ba, to wannan kwanciyar ran ba za ka taɓa samun ta ba.
Mm. Mm.
To wannan kuma kwanciyar ran, kamar yadda na faɗa, za mu zo mu ga mataki-mataki da ake bi, yadda mutum zai bi ya zo ya ga ya samu wannan kwanciyar ran da ake samu.
To.
To yana ɗaya daga cikin matakan da ake ɗauka na farko, ita wannan hutun ran da kwanciyar hankalin ba ta inda ake samu ta sai tsoron Allah.
Mm.
Idan mutum yana so ya samu wannan kwanciyar hankalin, shine ya ji tsoron Allah.
Shine mataki na farko kenan.
Shine na mataki na farko.
Mm.
Saboda Allah haka ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku wanda kuka ba da imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, dan za ku faɗi zance, ku faɗi zance na gaskiya.
Mm.
Idan kuka yi haka, yuslih lakum a'malakum, Allah sai ya gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai ya gafarta muku zunubanku.
To. Mm.
Wa man yuti'i Allah wa rasulahu, wa man yuti'i Allah wa rasulahu, duk wanda yayi wa Allah da manzansa biyayya, faqad faza fawzan azima, to haƙiƙa ya rabauta rabo mai girma.
Mm. Mm. Mm.
To wannan wajen ittaqullah, ko me za ka yi ka ji tsoron Allah, ko me za ka yi ka tabbatar cewa wannan abun ƙa'ida ce ta addini, shin ka karya ƙa'ida ko kuma ka tsaya akan wannan ƙa'idar.
Mm.
To wannan wajen yawancin muna wuce ta saboda irin yadda muke tunanin cewa yanzu mutane suna tunanin cewa yadda za ka samu hutun rai, ka ji daɗin rayuwa, kai flexing, kai duk abin da kake so shine ka nemi kuɗi, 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 kuɗi kawai.
Mm.
Wanda shi kuɗi aka ce mai wani baiti yana yi yana cewa ita almalu adna darajatul rizq, ita dukiya da ake gani ita ce a can ƙasan ƙasan darajoji na arziki gabaki ɗaya.
Mm. Ƙasa. Arzikin ma kenan. Mm.
Saboda ita Allah yana ba kafiri kuma yana ba musulmi.
To misali, tunda ka yi magana arziki, yana da kyau kaɗan lissafa mana abin da ake kiransa a matsayin arziki. Ko mutane suna ɗaukar in aka ce mutum mai arziki ne shine wanda ya tara dukiya ta kuɗi.
Na'am.
Shin kuɗi ne kawai arziki?
Na'am. To mutane kuskuren suna kuskurewa wajen fahimtar cewa menene arziki.
Eh, mutane yana da kyau a musu wannan. Mm.
Shi arziki, ‘ya'ya na gari arziki ne, ita kanta lafiya arziki ne.
Na'am. Mm.
Akwai abubuwa da yawa yanzu kai kanka ka tashi ka zama da cewa kana da abincin da zaka ci, kana da gidan da zaka zauna, kana da ɗan kuɗinka aljihun da zaka yi buƙatu, arziki ne.
Mm.
Ba wai dole sai mai yawa ba. Allah ya baka ‘ya'yan da idan ka kalle su zaka yi alfahari da su, idan suka fita waje kowa zai ji cewa da ma wa'annan ‘ya'yansa ne.
Mm.
Allah ya azurta ka ka zama mahaddacin Alƙur'ani, Allah ya sa ka zama malami, su kansu ‘ya'yan su kansu arziki ne ga mutum.
Wato su 'ya'yan kansu arziki ne su ma. Mm. Mm.
To amma mutane suna kuskure wannan ma'anar ne, sai su rinƙa tunanin cewa a cikin kuɗi kawai ake samun arziki, wanda lissafin nan ba haka yake ba gaskiya.
Mm. Na'am. Na'am.
To sai kamar yadda muka faɗa, za mu ga abubuwan da mutum zai bi, hanyar da ake bi wajen samun shi wannan hutun rai. To kamar yadda na faɗa a cikin gabatarwar mu waccan, aka ce idan mutum yana so ya samu hutun rai na gabaki ɗaya, ka ji rayuwarka kana raye ba abin da yake damun ka, hankalinka kwance, rayuwa kake rayuwa ta nutsuwa, to shine man amin Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, duk wanda ya aikata wani aiki, amma fa aiki nagari, ba aiki kawai kowane iri ba, min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, da kam namiji ko ta mace, wa huwa mu'minin yana, wa huwa mu'min, yana hali yana mai imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
Mm. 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 Mm.
Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi.
Mm.
Za ka rayu ka ga ba abin da yake damunka. Ko na'am.
To kan katse ka mana. In aka ce amalun salih, me ake nufi da amalun salih? Kwanaki ka yi mana magana ko?
Shi wa na'am.
A ɗan tuna mutane.
Na'am, shi wannan aka ce idan aka ce aiki nagari, ko me kowane aiki baya zama nagari sai ya cika sharaɗai kamar guda biyu.
Mm. To. Mm.
Shine sai mutum ya yi wannan abin dan Allah, bacin ka yi shi dan Allah kuma ya zama cewa ya dace da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya.
Na'am. Wannan shine amalun salih.
Na'am, na'am. Da mutum zai ta dukkan wata ibada, mutum zai in dai shi ya kawo ta ko wajen malamin sai ya karɓo ta, to idan zai tayinta wallahi ba zai taɓa rayuwa mai daɗi ba.
Mm. Mm.
Wannan inda za ka samu rayuwa, saboda aka ce yawancin mutane akwai ta inda ake kuskurewa irin wannan abun. Akwai wanda sun ja na farko, akwai kuma wanda ba su da ilimi ne ma akan abin suke aikata. Akwai kuma wanda sun yi karatun amma sai suka jahilci abin, sai suka bi ko son zuciyarsu ko malaman suka bi son zuciyarsu wajen yi musu bayani, to sai su karkacewa abin.
Mm. Mm.
Akwai kuma wanda shi jahili ne na gabas da yamma, bai ma san abin ba, kawai rayuwa yake dai ba wata manufa, kawai yana zuba dai, kawai rayuwa ake a irin wannan abu.
Mm. Kawai. Mm. Mm.
To sai sa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun.
Mm.
Duk wanda suka ce sun yi imani sannan suka tsayu akan wannan imanin, to fala khawfun alaihim, ba wani abu da zai rinka tsorata su.
Mm.
Ko menene na rayuwa zaka dogara da cewa Allah ne yake yi.
Mm.
Ba za ka taɓa ganin wani abu na rayuwa da zai ɗaga maka hankali ko menene na rayuwa.
Ko me?
Sheikh Albani yana faɗa yana cewa to akan me zan je na wulaƙanta kaina, saboda na san cewa dukkan wani abu Allah ne yake yi.
Mm. Gaskiya ne.
Idan Allah ya ba wancan, me yasa zan je na roƙe shi? Na koma wajen wanda shi yake bayarwa mana, na roƙe shi da ikhlasi mai kyau, na ga idan bai bani ba.
Wanda ya bashi. Mm. Gaskiya ne.
To sai sa wannan yana da matuƙar tasiri. Sannan wala hum yahzanun, sannan ba za su taɓa yin baƙin ciki ba.
Mm.
Idan kana so ka zauna rayuwa mai daɗi, wala shine ka bi sunna, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi rayuwa mai irin ta addini.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Shine za ka yi rayuwa ka ga ba abin da yake damun ka, kuma ka ji daɗi a duniya, kuma ka mutu ka shiga aljanna insha Allah.
Na'am. Mm. To masha Allah.
Na'am. Sannan sai za mu ga kuma abubuwan taya wannan abubuwan da suke haramta wa mutum samun wannan hutun na rai. Ka ga mutum ko da za a tara mai komai na duniyan nan, wallahi ba zai taɓa samun wannan abun ba.
Mm.
Saboda ana faɗa ana cewa shi bin addini, bin koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da za ka tara duniya da abin da yake cikinta, wallahi indai baka koma ka ji tsoron Allah yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, to ba za ka taɓa samun kwanciyar rai ba.
Mm. Mm. Mm.
Sai Allah ya ce wa man a'rada an zikri, duk wanda ya juya ga barin ambatona, ya kauda kai, ya ƙi, fa inna lahu ma'ishatan danka, to zai rayu rayuwa mai ƙunci, zai rayu ko menene na rayuwa ya rinka ɓata mai rai.
Mm. Dan. Mm. Mm. To me azzikir ɗin? Ko?
Ambaton Allah suna da yawa sosai.
To.
Na farko mutum yana ɗaya daga cikin mafi girman ambaton Allah shine karatun Alƙur'ani.
Mm.
A ce mutum yana karatun Alƙur'ani, zikirin safiya da maraice mutum ya rinƙa yi, ita kanta sallah, mutum tasbihi, tahlili da tahmidi, dukkan wani ambato na Allah wanda aka ce maka wannan ingantacce ne daga Allah, dukkan biyayya Allah, duk wani to mutum ya bashi bayan sako ya zo mai shine na addini, ko mutum ya bashi shine kuma ranar tashi alkiyama za a tashi mutum a matsayin makaho.
Mm. Duk zikirin Allah ne. Eh, duk biyayya Allah kenan. Shine ka kau da kai daga biyayya Allah kenan bayan saƙo ya zo ma na addini. Eh, makaho.
Sai ya rinka cewa me ya Ubangiji, ta ni aka tashe ni makaho alhalin cewa dama dai can ina gani a duniya ina gani?
Mm. Ina gani a duniya.
Sai ce ina ai ayoyinmu sun zo maka, sai ka kafirce, sai ka ƙi bin su.
Mm.
To tunda ka manta da su, to mu ma yau za mu manta da kai gabaki ɗaya.
Ana sita.
Wa iza iyaz billah, a cikin wuta a share shi, ba wani abu da za a yi mai saboda ya manta da ayoyin Allah.
A cikin wuta kenan. Za a share shi ko? Eh. To.
Muna gani a irin wannan lokacin sai ka ga mutum wai an ce Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma mutum ya biris, ya ƙibi, yana ganin ma kamar ba wani abu ya yana ganin ma kamar ba wani abu da zai same shi.
Mm. Mm. Eh, birus. Eh. Da ake cewa ya kunna uwar shegu ko? Ake
To sai sa irin wannan abu yana da hatsari.
Eh.
Sai aka ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim.
Gaskiya ne. Mm. Aw yusibahum azabun alim. Mm.
Wanda fa suke saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sani tun a duniya ma fitina za ta iya samu su kafin ma su je lahira su tarar da narko mai raɗaɗi, azaba mai raɗaɗi.
Mm. Na'am.
Sai sa baka da mafita a rayuwarka wallahi face ka da ka bi koyarwa addini.
Na'am.
Duk wasu dabarunka, wasu duk wani abubuwa da zaka ɗauko don ka samu wannan wani hutun rai ko ka samu abin da kake buƙata a rayuwa.
Mm. Tunda musamman za ka ga mutanenmu suna koyi da Turawa sai a ce akwai kiɗan bacci ko?
Music da zaka sa ka samu nutsuwa kai bacci, in ka ɗan kunna shi zaka samu abin nan ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko in kana cikin damuwa akwai irin yanayin music ɗin da zaka kunna, ko in kana cikin farin ciki irin wannan dai.
Akwai. Na'am. Na'am. Na'am.
Ai ba kamar Qur'ani.
Babu.
Eh.
Akwai kwanan nan na ga wani clip da aka saki, wani ya je, wani malami ne ya je irin kamar taro na Turawa haka, sai aka kirawo shi ya biya musu Ƙur'ani.
Mm. Mm. Na'am. Eh.
Wallahi gashi dai ba su san me ke cewa ba, tunda an ce ita waƙa kamar emotions ne, kamar kawai a ranka za ka rinƙa jin sa ko da ba ka jin me ake faɗa.
Gaskiya ne. Dole sai ta motsa maka. Eh.
To Alƙur'ani ya ninninka waƙa wajen yin wannan abu.
Mm. Ina ba daidai ba ne.
Da ya zo ya fara karatu sai suka fara sauraron shi, suna shiru suna shiru. Ba sa jin Larabci gabaki ɗaya, amma ba kawai sai suka fara kuka saboda yadda abin ya ratsa su sosai da sosai.
Mm. Mm.
To sai sa baka da wani abu. Wani muna hira da wani abokina, shi kuma ya ce idan ya zo lokacin da yake zaune ko yana wani aiki ko wani, akwai ƙira'an malamin da yake sawa.
Mm.
Idan kuma ya ce musamman wannan Mahir Al-Mu'aqil, malamin Saudiyan nan da Imamu, ya ce shi in dai zai bacci, in dai ya saka wannan ƙira'a, to bacci zai yi mai daɗi cikin nutsuwa.
Eh. Kunna sai yayi bacci mai daɗi. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Tufail bin Amr Dausi, ɗan ƙabilar su Abi Huraira ko radiyallahu anhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Kaga lokacin da ake munana masa manzon Allah a wajensa sallallahu alaihi wasallam, aka ce kai ya sake saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko abin da yake faɗa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tunda sun ce manzon Allah kamar sihiri ne da shi, inda ya magana da kai sai ya ja ka.
Na'am.
Ya raba ɗa da mahaifinsa, ya raba uwa da ɗanta da waye da wannan. Suka ce to sai har auduga yake sa a kunnensa dan kai saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To wata ran yana bakin Ka'aba manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam yana karanta Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah ya nufa sai ya shirye, sai da ya ji Qur'anin sai ya cire, ya matsa kusa da shi ya ce maimaita mu abin da ka karanta. Ya sake maimaita, maimaita mu, ya sake maimaita, ya ce kai wannan fa ba sihiri ba ne kuma ba waƙa bace, ni ƙwararren mawaƙin jahiliya ne da komai. Take nan kuma ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dalilin sauraron Qur'ani ya ratsa shi.
Sosai.
Kuma ana an rawaito cewa lokacin da manzo Allah yake karanta Qur'ani da musulmai a wajen da kafirai a wajen, in ya zo wajen sujjada duk faɗuwa suke su sujjada, ba ma su sani ba saboda shauki.
Sallallahu alaihi wasallam. To
Musulmin za su faɗi su sujjada, kafiran za su faɗi su sujjada, sai daga baya kuma su dawo hayyacinsu.
za su yi sujjada
To kaga wannan Alƙur'ani kenan ko?
sosai. Sai sa Sheikh Guruntum muke faɗa yana cewa kana da Alƙur'ani me kai ka jin waƙa?
Mm.
Kana da Alƙur'ani, saboda shi idan kana jin waƙa, kana jin waƙa yanzu musamman ga 'yan uwa musulmai, yanzu ita fa jin waƙa da ake gani kamar wani research da aka yi, irin bincike da aka yi akan abun, wanda yake jin waƙa sannan kuma yana so ya koyi Alƙur'ani to ba zai haɗu ba.
Mm. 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 Ba zai haɗu ba. Gaskiya ne. Mm.
Saboda an ce misali ne kamar yanzu yauwa kamar ruwan zafi da ruwan sanyi ne.
In dai hadda kana so kai hadda da waye. Mm. To.
Shi wannan Alƙur'ani idan kana zuba shi a cikin ƙwaƙwalwarka to daɗa sanyaya maka ƙwaƙwalwarka yake yi, yana so ka ji komai daidai a cikin ranka.
Sanyaya maka yake. Mm.
To amma idan ka ɗauko nutsuwa, amma yanzu ka ɗauko ka ga ruwan zafi da ka fara zuba shi, kana zuba shi, kana zuba shi a cikin ruwan sanyi, yana yawa yana yawa, to sai ka ga ƙwaƙwalwar ta yi zafi gabaki ɗaya.
Nutsuwa da waye da sauransu. Mm. Ana ɗana maka sai ya koma zafin gaba ɗaya. Eh, gaskiya ne.
To a wannan lokacin shine Alƙur'anin ba zai taɓa zama ba.
Ba zai zauna.
Sai sa duk wanda yake ƙirarin yana so ya hadda, to maganin hadda na ɗaya suna daga cikin magungunan hadda shine barin jin waƙa.
Mm. Ya daina jin waƙa.
Duk wani nau'i na waƙa ba za su taɓa haɗuwa a ƙwaƙwalwa ɗaya ba.
Waƙa da Ƙur'ani ba za su taɓa haɗuwa ba.
In dai ɗaya ya shiga ɗaya sai ya fita dole ne.
To masha Allah. To masha Allah. Ka ce za ka yi mana bayani akan abubuwan da suke hana sa'ada ko? To amma kafin mu ɗora, insha Allah za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
Na'am.
Idan muka dawo aka sha ruwa sai mu ɗora insha Allah. A dakace mu.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Kabir Khalid. Ina jihar Kano. Barkanku da kasancewa da wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. A ci gaba da kallon wannan tasha mai.
Alaikum, sunana Suleiman Haruna daga jihar Kebbi. Barkanku da kallon wannan tashar Ansaru Da'awatis Sunna.
Assalamu alaikum. Sunana Mahfuz Muhammad Kabir daga jihar Lagos nake. Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Nura Ali. Na zo daga Kano, ƙaramar hukumar Ɗanbatta. A ci gaba da kallon Ansaru Da'awatis Sunna. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Nur Aminu. Sunana Umar. Assalamu alaikum. Sunana Abdulrahman Abdulrahman. Assalamu alaikum. Sunana.
To masha Allah, barkamu da sake dawo a daidai wannan lokaci.
Na'am.
Bayan mun tafi hutun takaitaccen lokaci, kamar yadda kai mana alƙawari cewa za ka gaya mana wasu abubuwa da suke hana sa'ada ko rashin samun hutun rayuwa da kuma jin daɗin rayuwa.
Na'am.
To shine muka dawo yanzu insha Allah sai mu ɗora ko?
Tam, kamar yadda muka faɗa muka ce ta yaya mutum zai gane cewa shi mai hutun rayuwa ne, hankalinsa a kwance yake. To akwai abubuwa da malamai suka kawo guda uku.
Shine suka ce na farko akwai ashukru ala ni'am, godiya akan wata ni'ima da Allah ya wa mutum.
Mm. Mm.
Ko me Allah ya baka ka gode, kar ka taɓa kallon na saman ka, ka kalli na ƙasan ka.
Mm. Mm.
Kar ka taɓa jin cewa Allah bai yi maka ba, ko da yaushe ka rinƙa jin cewa Allah ya yi maka, kuma Allah yana tare da kai, kuma Allah zai kawo maka ta inda baka tsammani.
Mm.
Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid.
Mm. Mm.
Idan kuka gode zan ƙara muku, amma idan kuka kafirce to azaba ta mai tsanani ce. To sai sa wannan abu ne mai tsoratarwa.
Mm.
Sai abu na biyu malamai suka ce wasabru ala libtila, sai kuma haƙuri akan ibtila'i.
Mm. Mm. To.
Dukkan wata jarrabawa da Allah ya yi maka ka ji cewa daga Allah ne.
Mm.
Misali kana mai dukiya, kana da ɗan wani kuɗi a hannunka, sai ka wata ƙaddara ta faɗa maka sai ka rasa wannan kuɗin. Ka ji cewa dama lokacin da Allah ya baka bai yi shawara da kai ba.
Mm. Mm.
To haka ma idan zai karɓa ba zai yi shawara da kai ba.
Mm.
Ko ka ji cewa Allah ba zai taɓa tozarta ka ba.
Mm.
Allah zai kula da kai matuƙar ka kula da dokokinsa.
Na.
To sai sa wannan gaɓa ce mai kyau. Za mu ga mutane yanzu idan wani abu na jarrabawa ya same su sai su yi ƙoƙari su rasa imaninsu ma, sai su je suna faɗan wasu maganganun wa'inda Allah ya ce fa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat.
Mm. Mm.
Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, ya ce za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro, min al-khawfi wal ju'i da kuma yunwa, wa naqsin min al-amwal da tawaya daga dukiyoyi.
Mm. Na. Mm.
Karan kai kanka Allah ya ɗora maka cuta ko wani abu dai wanda da karan kanka zai same ka. Allah ya ce dama Allah ya gaya maka zai jarrabe ka akan wannan abun. Sai ya ce min al-anfusi wal min al wathamarat da kuma tsirrai, 'ya'yan itatuwa kamar na abinci ko fari ko wani abu.
Wasamarat. Mm.
To dama ka sani cewa Allah zai maka wannan abu.
Mm.
Sai Allah ya ce wa bashiris sabirin, ayyuwa masu haƙuri bushara.
Mm. Mm.
Allah ya girmama darajar masu haƙuri.
Mm.
In dai kai haƙuri, Bahaushe yake cewa mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa.
Dutse. Ya sha ruwansa. Mm.
To sai isa dukkan abin da kai haƙuri a kansa, wasbir wa ma sabruka illa billah.
Mm.
Wannan haƙurin fa ba sai ka rasa options ba, ba sai ka rasa mafita ba sannan ka ce to ba yadda muka iya yauwa inda sadmatul ula.
Shine Asabar ko inda sadamatul ula. Eh.
Idan abu ya same ka kai tsaye ka ji cewa daga Allah ne. Sai Allah ya ce ma alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm. Mm.
Idan wani abu na musiba ya same su za su ce to mu daga Allah muke, gare shi za mu koma. Kenan suna nuna cewa su mallakar Allah ne.
Mm.
Dukkan wani abu da Allah ya sa ya same su to dama daga gare shi yake.
Mm.
Dukkan wani abu ma da bai same su ba to dama daga Allah yake. Sun kaddara cewa Allah shi yake sarrafa su yau da gobe ko da yaushe sosai. To sai yasa dukkan abin da ya samu mutum ya mayar da shi ga Allah. A cikin rayuwa halin da muke na rayuwa mutane sai haƙuri. Idan kana cin abinci kamar yadda muke faɗa, kana cin abinci sau biyu ka kalli wanda sau ɗaya yake ci, ka kalli wanda yake ci sau uku. In kana ci sau ɗaya ka kalli wani ma baya ci.
Mm.
To irin wannan abubuwan za su rinƙa sa maka kun kar ka rinƙa kallon masu hawa manyan motoci.
Mm.
Idan kana da keke ka kalli wani ma a ƙafa yake, in a ƙafa kake tafiya ka kalli wani shi gurgu ne ma jan ciki yake akan titi, ba ma shi da ƙafar da yake tafiya.
Na. Mm.
Idan ka ga mutum yana saka kaya masu tsada, kan wannan ya dame ka.
Mm.
Ka san cewa ita fa duniya ko mutum a bashi ya rayu shekaru 200 ma a duniya, to wallahi da ranar tashin alkiyama za a sa shi a cikin wuta a ce mai ka taɓa jin wani daɗi wannan tsawon rayuwar da kai shekara 200 a duniya, wallahi tsoman Lipton kawai za a yi mai a tsami.
Mm. Mm.
To amma yau bai taɓa sanin wancan jin daɗin ba.
Sanin sa ba.
Za a ɗauko wanda ya fi kowa shan wahala shidda, ya fi kowa ganin tsanani a rayuwa, amma da an ɗauko shi an tsoma shi aljanna a tambaye shi ka taɓa jin wata wahala, Allah zai ce bai taɓa ji ba.
Mm. Gamsatan wahida. Mm.
To sai isa irin wa'innan abubuwan idan kana tuna su wallahi za ka rayu ka ji ba abin da yake damunka.
To masha Allah, ka gaya mana ashukuru ko?
Na'am.
Ala ni'ami ko da godiya akan ni'ima da kuma Asabar alal ibtila ko?
Ala ni'ami da kuma na'am. Alal ibtila. To sai kuma abu na uku shine wal istighfaru min adh-dhunub, da kuma yin istighfari da dukkan wani zunubi.
Eh to. Mm. Mm.
Ko da yaushe ka zama mai tubawa ga Allah. In dai kana so ka samu rayuwa mai daɗi, ana faɗa wani malami ana faɗa ka ce akwai wani magabaci malami idan ya zo ko karatu yake karanta wata mas'ala ya ga bai gane ba, to sai ya koma istighfari dubunnai, ya je ta istighfari ta istighfari, wallahi da ya dawo zai zo sai ya ga zai fahimci wannan matsala.
Mm. Mm. Fahimci abun nan ɗin.
To sai yasa wani malami yake faɗa yake cewa da za ka haɗa abubuwan nan guda biyu da yawaita istighfari da salatin annabi, to ko baka roki Allah ba Allah sai ya baka.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda shi idan kana salatin annabi Allah zai kalli zuciyar taka ne ma ya ga me kake buƙata sai ya baka.
Mm.
Shi kuma istighfari wasu a irin wannan hatsarin zaka ji cewa mutum wai ai shi akwai wanda masu irin da a wannan yanzu za su ce sun yi istighfari ma yanayin cewa su yanzu Sun kai har bashi ma suke bin Allah, wa iyazu billah.
Eh, wai ya fara cin ma ayyukan sa alkhairi ko?
Ya yawwa, buhu buhun istighfari ne da shi.
Haka wannan ta'addanci ne. Subhanallah.
Zai zo idan ya istighfari dubunnai, to sai ya daye ta tsula tsiyarsa duk abin da ya ga dama. Wai dan Allah a hankalce irin wannan kuma ka samu mutum wai mutum ya iya bin su.
Mm. Mm. A ce wai sai ka yi sata, sai ka yi zina, sai ka yi wannan ta'addanci ne.
To duk irin wannan abin. Ko kuma ka ji an ce fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka aka ce masa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Mm.
Kai ta bauta Ubangiji ka sai mutuwa ya zo maka.
Na'am.
Har mutuwarka. Amma sai ka ji wasu saboda son zuciya suna fassara wajen nan wai yaqini, ai yaqini zai su a nan stage in sun gama bauta ya samu yaqini.
Shi ya samu yaƙini cewa eh, na ji daɗin maganar da kai ta maganar salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi kawai ma aljanna zai shiga.
Akwai wani shiri da muke gabata da yawa akan falalolin salatin annabin kansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Salatin annabi mutane ba kamar yadda suke faɗa ba ne, ba kamar yadda kai suke tunani ba ne. Salatin annabi ya wuce tunanin ɗan adam. Ga mai salatin annabi, duk wata damuwa, duk wata musiba, in dai ka riƙe salatin annabi, za ga kai kau da ma'ana kai ka wuce wannan. Allah ya fitar da kai cikin wannan. Tunda Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ko ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Yusalluna ala nabi. Na'am. Na'am.
Umarnin Allah ne, Allah da kansa yake wa annabi salati da mala'ikunsa.
Na'am.
To don haka kuma mu ne ku masa.
Na'am.
Allah sai da ya fara da kansa aka ce in kai wa man salla alaihi salatan wahida sallallahu alaihi wa biha asharan ko in kai wa annabi salati dai Allah zai ma goma da kansa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Na'am.
To kaga wannan shine ba ƙaramin alkhairi ba ne da kawo istighfari da salatin annabi.
Na'am. Na'am. Da salatin annabi. Kuma sannan shi kansa wajen yin salatin ana yaudaran mutane.
To.
Wajen yin salatin ka yi wanda ya tabbata ga daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kubutarka.
Mm. Na'am. To.
Idan da zaka je ka ɗauki wai yanzu abin da yake hatsari yana bani mamaki, sai ka ga mutum an ce ga na annabi ga na wani.
Eh.
Wai saboda tushewar basira wai suka ɗauna wani.
Mm. Ko ina tunani?
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka aiko da Qur'ani. Hadisai nashi ne, shiriya a wajensa shine idan ka bi shi ka shiriya.
Mm.
To amma mutane sai su rinka kaucewa irin wannan abu. Duk wani salati ne baka koma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatin da zaka yi Allah ya baka wannan ya maka wannan guda goma da ake faɗa. Shi ne ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Mm. Mm.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Kamar yadda Albani ya kawo a cikin sifatu salatin nabi, kaga ya kawo wajen sifa guda shida ko?
Na'am. Na'am, yawwa yana da siffofi sosai, amma in dai da zaka ɗauko wanda ba a hadisi ba, abubuwan baka gansu ba, to kawai ka rinka ɗauko dukkan wanda ka gani, to wallahi hatsari ne sosai.
Eh. Eh. Mm. Na'am. Mm.
Ka yi salati irin wanda ya fito daga bakin manzo Allah.
Gaskiya ne.
Saboda lokacin da ayat ta sauka ma suka ce mun sai da za mu maka sallama amma ba mu sai da za mu maka salati ba.
Mm. Mm. Duk ƙwarewarsu.
Sai ya shiru, duk ƙwarewar su sai ya shiru.
Mm.
Saboda shi ma dama kuma baya magana sai wahayi. Shiru sai ya faɗa ya ce ƙulu ku ce, sannan ya karanto wannan hadisin. To sai yasa ka ɗauki nashi shine mafitarka.
Mm. To masha Allah, kafin mu ɗora za mu ɗan ji hutun taƙaitaccen lokaci.
Na'am. Na'am.
Idan muka dawo insha Allah sai mu ƙarƙare a cikin shirin gaba ɗaya kenan na wannan sati insha Allah. A dakace mu.
Na'am.
Masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan shiri da kuma ƙarƙare shi a wannan sati, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wanda ɗauraya za a yi mana tunda an mana shimfiɗa a farko, sannan an yi wanki ko a cikin shirin, sannan yanzu kuma ɗauraya za a yi mana akan wannan shi shiri namu na sa'ada ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me za ka ba al'umma guzuri akan abin da za su yi riƙo da shi, musamman abin da zai sa su samu sa'ada ɗin?
Na'am. Kamar yadda na faɗa na ce wa'innan abubuwan guda uku, ka gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya maka, sannan ka yi haƙuri akan jarrabawar da Allah ya maka, sannan ka yawaita istighfari, ka yawaita salatin annabi.
Mm.
Wani malami yana faɗa, Sheikh Sadis something Zaria dai, na ga ya lissafo wasu abubuwa guda huɗu.
Mm.
Ya ce idan mutum ya riƙe wa'innan abubuwan, to wallahi zai ga albarka ta ko'ina tana shigo mai.
Mm. Mm. Mm.
Ya ce na farko, ka zama ka ƙulla alaƙa da Alƙur'ani, ka yawaita karanta Alƙur'ani.
Mm. Mm. Mm.
Na biyu, ka kyautata wa iyayenka.
Mm.
Iya yadda za ka yi ka kyautata wa iyayenka.
No.
Na uku, sannan kuma ka lura da sallah.
Mm.
Da an yi kiran sallah ka ji ba abin da yake burge ka sai ka tashi ka tafi ka yi. Ko me kake ka ajiye.
Mm. Mm.
Sannan na huɗu, ka lizumci cin halal. Ko me za ka yi ka ci halal.
Mm.
Wallahi in dai ka riƙe wancan abubuwan guda uku ka ƙara da huɗun nan, To sai ka yi rayuwa, rayuwa mai daɗi, rayuwar da ba abin da zai rinƙa damunka, rayuwa ta addinin Musulunci, rayuwar da za ka ji daɗi a duniya.
Mm. Mm.
Sannan Ibn Taymiyyah yana faɗa yana cewa wanda bai ji daɗin wannan rayuwar ta duniya ba, bai ji daɗin aljannar duniya ba, to ta lahiran ma bai zama lallai ji daɗin ta ba.
Mm. Gaskiya ne.
To shi yasa yana da kyau mu gane wa'innan abubuwan masu amfani ƙwarai da gaske.
Mm.
Bai ba da matsala ba dai wannan.
Eh, saboda da wannan matsalar in ya bayar yana cin caji. Ya mutu ya kunna ne ya kuma mutu ya kunna. Wai kan sa abun nan. Daga baya irin wannan ɗaukewar ta gaba ɗaya ka san ta ɗauke rusa.
Ba ma zai saving ba.
Eh, ba zai tsaye ba, ya ɗauke gaba ɗaya.